Kawo mana arziki kaji. Mutum malam an kawo ko dai ya san abin da zai. A kai kullum ƙasar mu ya kai ne kana ta kuka.
Wallahi wallahi da asibiti ne hito.
ka so wanda an kai
Wallahi da asibiti ne hito.
To mi don an ta asibiti shi?
Wallahi mata ta batar lahiya, tana can asibiti, tana da ciki.
To don tana da ciki ba aihuwa za ta ba?
Wallahi yanzu gida ni hito. Na sai da nan gana ya wallahi. Kuɗi na zan kai musu su samu mata ta ruwa.
Ruwa?
Wallahi.
Ruwan jiki?
Jiki eh.
Kai, wani iri na sun ka baka wani iri na sun ka baka ruwan?
Yanzu zan na ce kai musu. Ba su waɗa min suna ba, sun dai ce min ruwa na. Ni sai ni so in ɗobo su gida, amma sai ni ce to tunda na asibiti na kila ana sa su cikin nan wurin nan da aka sa su su yi sanyi.
Kai. Nawa sun ka ce ka kawo?
Wallahi to ni dai sun ce in ta yanka ko 20,000 na. Yanzu kaga kuɗin da ni na sai da nan gana ya ka kuɗin da aka garan nan.
Kawo duk abin da a gare ka, sauƙi za a yi ma. Ruwa.
Kana da ruwa halan?
Dama ba ganganci na ba zuwa asibiti gani. Ba dai ruwa na za a kara.
Yabo.
Da Allah guda nawa sun ka ce za a samu?
Wallahi wallahi da ka kyauta min.
Ha, kawo kuɗin.
Wallahi mala na buku ka kyauta min wallahi.
Kawo kuɗin da kawo.
An shiga ka Kawo su, kawo su.
Ba a ƙidaya kuɗi yanzu ga wanga huturu ba a ƙidaya kuɗi.
To ba ni sa ne yanke Amma don Allah ka yi hankuri, wallahi ban aza kana iya kyautata min haka ba kwanaki wallahi kwanaki har da banna ni ma.
Yanzu kai musu ɗai. A, dama
Ba ka da nisa sanu na cikin gonan ka.
To sai an yahe ma ai yanzu.
Don Allah kai mai hankuri fa.
A ta yi ba da ma ta yi.
Wallahi tsakanin ni da kai akwai amana.
Insha Allah. Ah, insha Allah.